Wani daga cikin matasa, me ake cewa, ba sai na faɗi suna ba dai saboda yanayi za ku gane. Yana yawan fitowa yana fallasa zaluncin da ake wa talakawa. Ana ganewa? Yana yawan fitowa ya ce gwamna kaza ko shugaba, kuma bai barin ko na wani ɓangare a fahimta ta da shi. Kowane fati kake, in ya biyo ta kanka to ta ɓaci gare ka. Ba haka yaron yake ba, wani matashi? Wannan karan da ya magana akan wani gwamna, ka duba waɗanda suke fitowa suna karewa, ana fitowa ana ƙaryata shi, ana ba da kariya. Kwanan nan wani gwamna daga cikin gwamnonin Najeriya fa ya ce shugaban ƙasa ya ba gwamnoni tiriliyon 1, 1.7 tiriliyon, tiriliyon 1 da biliyan 700. Ba ku gane ba? Ya ba gwamnoni, ba ko kuna bibiya ba. Gwamna ne yake bayani. Shi a nashi jihar kamar ya samu ko biliyan 50 da ko bakwai ko da shida. Yanzu don girman Allah, in za a bi hanya da ya dace da biliyan 50, yin wannan ba za ta kawo ba tsakani ga Allah? Wani faƙila jihar shi ta fita wannan girma, ya samu biliyan 100 shi kadai. Wani ya samu sama da biliyan 100 ɗin. Gwamnoni kuma kwanan nan aka ba su wannan kuɗin. Yanzu don Allah, idan wani ya fito ya faɗa abin da suke yi, ai Bahaushe ce biri ya me ya yi kama da mutum. Jama'a, muna ganewa? Wato ka lura da yadda ake kare ƙarya. Wajen kare ƙarya, malamai su kare ƙarya, ko ba haka ba? 'Yan siyasa su kare ƙarya. Ina son mutum ya yi aikin alheri, in samu dama in faɗi alherinsa, ya fi mun daɗi akan in fito in faɗi sharrinsa. Muna ganewa? Da yawa nan ba kuna ji ina magana kan gwamnan Borno ba, Baba Gana Umar Zulum, gwamnan Borno. Duk wanda zai magana ta adalci ya dai san a Najeriya dai da wuya ka samu gwamna kamar sa. Kuma wannan bai nuna tsarkakakke ba ne, bai nuna baya da kurakurai ba. Jama'a, muna gane wannan? Kuma su 'yan siyasa, duk kirkinka, in fati ya saba, wani sai ya soke ka. Wannan ka'ida ce. Amma in aka ce a tara gwamnonin Najeriya, kana da wanda ya nagarta gwamnan Borno? Wa kake da shi a zahiri? Jama'a, muna gane wannan? Domin abubuwan da yake ai ba ɓoye suke ba. Akwai wanda ya kira yake ce mun, a'a, wannan wa in zai yi abin kirki ne kawai yake sa kyamara a nuna muku don ku ga kirkinsa. Na ce haka yake? Ya ce. Na ce to da Allah zan baka aiki, ka ba sauran gwamnoni shawara su ma su riƙa yin abin da gwamnan Borno yake yi, su sa kyamara mu gani. Ba za ku kuma yadda ba. Shi abin da yake yana sa kyamara muna gani, su ma sauran su sa kyamaran mu gani. Su ba su ma je inda za a sa kyamara ba ai. Ko ba haka ba? Shi yayi abin da za a sa kyamara. A sa a ɗauka a gwada duniya, in dai alheri aka yi, a faɗa wa duniya an yi alheri, ba matsala. Yanzu wannan ambaliyar ruwa, ba yanzu an yi ambaliyar ruwa ba, har mutane na fitowa suna cewa gwamna ya ci kuɗi. Daga cikin wanda suka ci kuɗi hada malaman jihar Borno, an sa malamai a kwamiti sun ci kuɗi. Wallahi jama'a, mu ji tsoron Allah. Yaushe aka kafa kwamitin? Idan an kafa kwamiti ya aiki, dole sai ya tantance da waye da waye matsalar ta shafa. Ba mu san muguntan mutanenmu ba. Wani abun bai taɓa gidan shi ba ko unguwarsu, yana iya zuwa shiga ciki a riƙa bashi abinci kyauta. Don Allah, taimakon nan na wanda matsalar ta shafa ne ko na kowa da kowa? Tsakaninmu ga Allah. Ashe ya kamata aiki na farko da kwamiti zai yi, ya fara tantance mutum nawa abin ya shafa, mutum nawa ya rasa ransa, mutum nawa ya rasa lafiyarsa, mutum nawa ne gidansa ya taɓu, mutum nawa ne abincinsa ya taɓu, mutum nawa ne kasuwarsa ta taɓu, gida nawa ya taɓu. Dole ai sai an zauna an yi mai, an yi lissafi, kada a yi aiki bisa jahilci. Yanzu idan aka ɗau taimakon gaba ɗaya aka ba wasu, daga baya sai wasu suka bayyana a jihar Borno, ya za a yi? Eh, ya za a yi? Kenan tsayawa a tantance abu ne muhimmi. Ni fahimta ta kenan, a yi aiki bisa ilimi kuma bisa ka'ida. Kuma kira da muke yi ga shi mai girma gwamnan jihar Borno da waɗanda aka sa kwamiti, daga malamai har 'yan siyasa, muna muku addu'a Allah ya sa ku yi lafiya ku gama lafiya. Kuma muna kira gare ku, ku ji tsoron Allah akan wannan amanar da aka baku. Ku kuma mabiya al'ummar gari, don Allah ku ba da uzuri, don Allah ku ba da uzuri.
Don Allah ku ba da uzuri. Wani abu ne ya zo ya faru dare ɗaya, babu wanda ya shirya masa. Wasu suna lissafin kuɗin da aka tara. To ya kamata kuma ka bi hanya da aka kashe kuɗin don ka sani, ko ba haka ba? Don in baka san hanyar da aka kashe kuɗin ba, za ka ɗauka kuɗin suna nan kuma. Kaga nan ba za ka yi adalci ba. Ya kamata ka zama mai adalci, mai bi biddika. Wannan baya hana duk abin da za a yi sai wani ya yi zalunci, kuma ko a masallaci ne, ko ba haka ba? Nan masallaci da za ce ga wani abu za a yi na taimako, wani yana iya zalunci, ba abin mamaki ba ne. Wa zulmu min shiyamin nufusi wa in tajid za'ifatin fali illatin la yazlimu. Wannan halin ɗan adam ne. Amma idan mutane na bakin ƙoƙarin su, a riƙa kyautata musu zato. Musamman abin da ya bani sha'awa, wannan kwamitin da aka sa na taimako a jihar Borno, an sa malaman addini, manyan malaman addini masu kima da daraja da mutunci suna cikin wannan kwamitin, suna aiki kafaɗa da kafaɗa da shi mai girma gwamna. To ina ganin waɗannan malaman za su sa ido, ba za a yi abin da ya saba ba. ‘Yan kurakurai kuma a kau da kai, amma gaskiyan magana shine a tausaya wa al'umma. Idan na ga al'umma cikin wani hali, to abin yana tada mu hankali. Yanzu haka a cikin 'yan gudun hijiran wasu na fama da yunwa, wasu na fama da rashin lafiya, wasu ba cikin gidaje, a titi suke suna sa zani. Ana ganewa? Sannan abin da za a taimaka muku da shi sai an je an siyo, sai an lissafa mutum kaza ne, bargo kaza ake buƙata. Wannan duka abin yana dan buƙatar mai dan lokaci da haƙuri. Ina ganin al'umma ta ƙara yin haƙuri kuma mu ci gaba da yi musu addu'a. To kaji abubuwa ne, in Allah ya kawo jarabawa kowa sai dai ya karɓa haka. Ai jarabawa ce, babu kuma wanda Allah baya iya jarabta shi, babu shi. Kowaye Allah yana iya jarabta shi a lokacin da ya so. Muna fata Allah ya sa su ci jarabawa, kuma ba mai son jihar shi ta fada cikin wannan fitina. Saboda yanzu kaga wannan ya dakatar da kai daga aikin gwamnati, dole ka bar aikin gwamnati ka dawo ka fuskanci me wannan matsala. Ba abu ba ne wanda ake so. Mafi girman magani ga ciwon zuciya, ka saba wa zuciyar taka. Ya kulu Sahal bin Abdullah, Sahal dan Abdullah ce hawaka da'uka, san zuciyarka shine ciwonka, fa in khalaftahu fadawa'uka. In ka saba mashi to ka sha magani. An gane? In ka saba wa san zuciyarka to yanzu ka sha magani. To kaji tambaya shine, shin muna shirye mu saba wa zuciyarmu? Mun shirya? Na san wani zai ce eh. Mun shirya? Eh? Za mu saba wa zuciyarmu mu bi abin da Allah yake so. Allah ya sa da gaske muke. Da ko mun ga canji na gaske. To kaji Allah ta'ala ce walau anna ahlal qura amanu wattaqau, da mutanen wani gari za su yi imani da Allah, su ji tsoron Allah, su tsare dokokin Allah, su hannu akan abin da Allah ya hane su, su aikata abin da ya umarce su. Allah ya ce lafatahna alaihim barakatin minas sama'i. Allah ya ce da mun bulbulo musu, mun buɗe musu ƙofofin albarka daga sama iri-iri. Sai ce walakin me kazzab, sai dai mutanen sun ƙaryata. Yasa da suka ƙaryata fa akhadnahum bil ba'sa'i wad darra. Wallahi jama'a, in muka zama na Allah, duk yadda wani yake so ya wahalar da mu ba zai iya wahalar da mu ba, domin Allah ba zai bashi dama ba. Amma dole sai mun zama nawa? Sai mun zama na Allah. Wallahi akwai matsala cikin mu fa, sai mun gyara, sai mun gyara halinmu. Halinmu baya da kyau, illa 'yan kaɗan cikinmu. Cin amana iri-iri, mai aikin hannu, ɗan kasuwa da sauransu. Allah ka gyara zuciyarmu. Idan ba mu shirya ba, to mu shirya ci gaba da shan wahala. Famal fawaidul murattabati ala mukhalafati al-insani li hawa nafsihi. Menene fa'idojin da ake samu idan bawa ya saba wa zuciyarsa? Na ɗaya, Nailul janna. Duk wanda ya saba wa zuciyarsa, yayi Allah biyayya, yayi wa manzon Allah biyayya, zai samu aljanna. Allah ta'ala Ya ce fa amma man tsaga. Allah ta'ala ce kaga wanda ya yi girman kai, aka shimfiɗa masa dokoki ya ƙetare, aka hana shi ya ƙi hannuwa, aka umarce shi ya ƙi ya bi. Fa amma man ɗaga, Allah ce wanda ya yi girman kai, wa afaral hayatar duniya, ya fifita rayuwar duniya akan rayuwar lahira. To kaji, qaddamaha ala me? Ala amri dinihi. Ya rinjayar da duniya akan sha'anin addini.